أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Am jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin gashi na jiki. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin gashin jiki, mutumin da ya mafarkin gashin jikinsa ya tsiro a wajen namiji yana nuni akan samun ciki ne gurin matarsa. Sannan mutumin da ya yi mafarki gashin jikin shi ya yawaita, gashi yana cikin baƙin ciki, to wannan yana nuni akan ƙaruwan baƙin cikin ne. Sannan kuma idan mutum ya sai ya yi mafarkin ga gashin jikin yana faffaɗi, yana yayyankewa, to shi kuma wannan yana nuni akan wucewan baƙin cikin. Sannan har ila yau, mutumin da ke cikin farin ciki sai ya yi mafarkin gashin jikinsa ya yawaita ta ko'ina, to wannan yana nuni akan ƙaruwan farin cikin ne da samun wadata. Sannan har ila yau kuma idan sai ya mafarki shi ma sai ya ga gashin yana yayyankewa, yana faɗi gashin jikinsa, to shi ma wannan yana nuni akan wucewan farin cikin nan ne da wadata. Sannan malam ya ce ƙaruwan gashin jiki a wajen mawadaci yana nuni akan dukiya. Idan kuma sai talaka ya mafarki sai ya ga gashin jikin shi ya ƙaru, shi kuma yana nuni akan bashi ne zai taru masa. Sannan mutumin da ya mafarki gashin jikinsa ya zama fari, to wannan yana nuni akan idan mawadaci ne zai samu rukushi a dukiyansa. Idan kuma talaka ne, to wannan yana nuni akan bashi ne da zai yiwu ya biya shi. Amma mutumin da ya mafarki cewa ga gashin jikin shi ya juya ya zama gashin jikin dabbobi irin su akuya, tinkiya ko kuma sanuwa ko kuma jaki, ɗaya daga cikin makamancin irin wa'innan, ko kuma a gashin sai ya juya sai ya zama irin na zaki haka, wata dabban daji ko damusa ko kura, to wannan mafarki nashi yana nuni akan aukawan shi cikin tsanance-tsanance. Sannan malam ya kawo maganar mafarkin ƙirji. Shi mafarkin ƙirji, idan mutum ya yi mafarki ya ga ƙirjinsa ya yi ƙunci, to wannan yana nuni akan ɓata ne. Domin idan Bazoum maje sai ya mafarki sai ya ga ƙirjinsa ya yi ƙunci, wannan yana nuni akan zai samu rukushi a dukiyansa. Wasu malaman suka ce shi yalwan ƙirji gurin mutum yana nuni akan yalwa da kyauta, sannan ƙuncinsa kuma yana nuni akan rowa. Sannan yawan gashi a ƙirji, shi kuma mutumin da ya mafarkin wannan yana nuni akan bashi zai hauhawa a kansa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga ƙirjinsa ya juya ya zama na dutse, to wannan yana nuni akan mai wannan mafarki zai zama mai ƙeƙashashen zuciya.
Domin kamar yadda ruwaya ta zo, wani mutum ya zo gurin shugaban fassarar mafarki, wato Malam Ibn Sirina, ya ce na yi mafarki na ga ƙirji na gashi ya tsiro da yawa, ni kuma ina ƙulle shi. Malam ya fassara mishi da cewa ka ƙulla amana kuma za ka biya wanda za ka ba da wannan amana. Sannan malamai sun ce yalwan ƙirji yana nuni akan, sannan yana nuni akan haƙuri. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗin Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.